Maganin mata ba shi ake nufi ba. Maganin mata mu muka dai mai da shi maganin mata da yanzu da na zo ce muku ne a ajiye ta a gida ta huta. Haka na faɗa, na ce ta daina fita bazar bazar, ajiye ta ta huta. Sai na ce a riƙa bata ruwa ta sha sosai. Sai na ce a bata romo, ko da ba samu kifi ba, a riƙa bata romo. Abin da yasa na faɗa haka saboda akwai wani ƙwayoyin halitta a jikinta wanda ake kiransa estrogens. Wannan ƙwayoyin halittar shine ƙwayoyin halittar ƴaƴa mata wanda Allah ya yi su da shi, yana boosting. Mace tana da jazibiyan al'aura guda uku, tana da ɗumi, tana da tsukiya, kuma tana da nema na ruwa a jikinta. Idan aka samu nakasin wannan, to ta fita daga wannan layin, ana samun matsala. Mun gane wannan? Shi yasa ba a son mace da hargowa. Duk wannan abin da na koya muku na gyaran tsarki na waye, shi yana taba shi. Har na gaya muku yadda mace take samun iska yake fita, ta zo ta fita daga yanayi na mace ta zama wata abu daban. Mun gane wannan? Zaki iya yanzu misali na gaya muku kaman za a tafasa what do you call it, habatu sauda, a riƙa sa zuma a ciki. Yau ko kina da matsala, kin ga wannan habatu sauda da zuma, ko kina yawan bushewa, kina shan shi, yana reviving estrogens din. Zaki ga zaki zo. Problem din shine iyayenmu ko da ƴan uwanmu mata suna yin maganar maganin mata ba su san me ba ne. A je a miki na tsafi, a miki na ƙarya, kawai mu dinga yi kamar dabbobi, kawai a zuwa ta mu'amala da ke ba mutunci ba kima. Ba haka ba ne ake nufi ba fa. Wannan abin da ake nufi da maganin mata, abin da zai revive miki estrogens. Estrogens su ne wayannan ƙwayoyin halittar da zai gyara miki jiki ya dawo daidai. Ba miki dinga yi kamar dabba ba. Ke kenan an kawo na hub, a kawo wancan hub, ke kenan a sadidan yana da kyau. Suna na Juwairiya. Idan ke halinki kenan, ni ina da lafiya na. Mun gane wannan? Ba komai aka kawo ki dinga hab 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 kina fama ba. Ya kamata mu zama masu wayo. Shi yasa na koya mana tsarkin, na koya mana wai abubuwa da yawa yana taba mata ya lalata su. An kika samu dan dabino ki, akwai wanda ake yi a nan, na sani watakila zai kuna da wuta ne a nan? Akwai wuta? Ok, solar ne, babu wutan lantarki. To ana kuna yin da blender a nan? Akwai blender, akwai masu blender. To in kika samu kwakwa, sai ki ciccire bayan kwakwa, a cire shi, a kankare, a kankare, a yanka shi kaɗan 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 kaɗan, a yi blending ɗin shi. In kika yi blending ɗin shi, sai ki tace shi kaɗai ake tacewa. Dabinon ki kaman gwangwami ɗaya, ki jiƙa shi. Idan kika jiƙa dabinon, sai ki cire, ya jiƙu sosai, yayi laushi, sai ki cire ƙwallon, sai a niƙa shi. In aka niƙa shi yayi laushi, shi ba a tace shi, sai a zuba cikin kwakwa. Sai ki samu tumatir kaman guda uku, ki samu kankana, ki samu cucumber, cucumber da bayan shi kake bare shi ma a blending ɗin shi, sai a haɗa su. Ki samu zuman, ki samu madara, ki haɗa. Ango ya riƙa sha, amarya ta riƙa sha. Kun ga wannan je kaman juice ne ko? Kun ga shi kaman juice ne ko? Abu ne wanda kika sani, wanda na sani. Ba wani abu ba ne za a je wani siddabar yana wani wari haka, ana baki rinka sa kaman zaki mutu. A baki wani kaza ki tsaya da daddare wai karki ci mene, what do you call it, karki ci kashi. Eh, ki tsaya kina wani abubuwa, kina je kina jawo kanki damuwa. Irin wayannan abubuwan su zaki gyara jikinki da su. Zaki iya samun zuma, ki ajiye zuma. In aka samu zuma, ki samu ki ajiye, ki zuba garin habbatus sauda a ciki. Da safen kin tashi, ki sha cokali ɗaya, da rana ki sha cokali ɗaya, da daddare ki sha cokali ɗaya. Kina yawan shan shi, kina yawan shan shi, zaki ga jikinki na reviving. Kuma da yake zuma ne, zaki ga fatan ki ma na gyaruwa sosai. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To wannan kenan. Saboda haka maganin mata, an ce maganin mata, abin da ake nufi shine estrogens ɗin ki kar su lalace, ƙwayoyin halittar ki kar su lalace, su zamanto suna function. Shine yake sa wa mace ta zama mai ni'ima a jiki. Idan suka lalace, shine yake samun matsala. Kawai shine karatun, ba wani abu ba ne. Shikenan.
Akwai tambaya? To wata tana tambaya, ku saurara.
To bismillah. Na'am.
Kamar wayanda suka samu matsala, sai ka ji ana tsine musu, ana Allah wadai, ana ya cancanta ko a'a?
A kamar kina bacci a nan gurin da kika zauna. Kamar kin yi bacci. Hajiya na Allah, kamar kin yi bacci. Da alamu. Domin wannan shine darasin yau. Ta ce bata zo da wannan shine darasin yau. Na yi magana akan inda 'ya'yanmu suke lalacewa, bakin iyaye. Har na ba da labarin wani yaro ko mai sata da uwarsa take sa masa albarka. Haka ne? Na ja hankalin iyaye, na ce mu daina wa yaro baki, 'ya'yan wasu ma mu daina musu baki, balle namu. Na ce ko yaro ya lalace ne, ka samu ka dinga sa masa, kai wannan yaron shaye-shaye nan, Allah ya masa albarka, Allah ya yaye maka, Allah ya shirye ka, Allah ka fidda ni a cikin wannan masifa. Wannan bakin da muke mummuna shine yake bibiyan mu, ƴaƴanmu suke lalacewa. Bakin uwa kaman bindiga ne. Idan yanzu aka harba mutum da bindiga, hajiya na, aka harba mutum da bindiga, ana harbin ki da bindiga, ko ciwon ya warke ba ko tabo ba, taban zai tafi. To haka bakin uwa yake. Ko kika harba yaro ya mishi dafi, wallahi dafin na nan. Saboda haka ba a son uwa tana fushi akan yara nan da nan. Maman Sheikh Sudais nan na Makka 2010, shekara 2010, shi na je maka lokacin yana huɗu baba na manta, yana kuka, ya ce ya yi barna a rayuwarsa sosai, ya yi barna, asalin barna. Ina maka yi wannan labarin. Ya 2010 ya yi maganan nan, ya ce yana da barna, asalin barna, shekara 16 yau. Ya ce yana da barna. Idan ya yi barna, an yi baki, kun san su Larabawa suna sa abinci a tire da nama kamar rago, a dafa rago aka sa ko kaɗin, suka yi baki suka kawo, sai ya kifar. Yanzu in ke ne, yaron nan zai sha tsinuwa. Idan maman na bishi tana ce wannan limamin haramaini ne, wannan limamin haramaini ne, yana kuka, ya ce gashi ya zama limamin harami wanda duniya take da shi, ba bakinta ya kama shi, amma kuma ba ta da rai. Barna ya mata, amma tana sa mishi albarka. Barna ya tana sa, kuma wannan barnan ranta na bace, amma tana faɗa masa albarka, albarkan kuma ya bi shi. Gashi yau limamin harami ne. Uwa ce ta bi shi, ta ce, ya ce ba abin da take gaya masa kullum a rayuwa sai wannan kalman: kai ka limamin haramaini ne, limamin haramaini, limamin ko Maka ko Madina, ko Maka ko Madina. Sai Allah ya zaɓi masa na Maka. Mun gane wannan? To yanzu ai da mu da ku dole mu yi, muna da yara duka, kuma dukan mu ajizai ne, tara ne ba mu cika 10 ba. Yadda na zo na gaya muku, kuma haka za ku gaya ma wasu, kuma haka za ku daure, kuma ku ba wa zuciyanku haƙuri. Har na yi misali da yadda ake wa iyaye maza, wata za ta zama kiga tana cewa dan ubanka kaza kaza, tana zagi sai ta ga baban. Wannan ba tarbiyya ba ne. Kina gaya wa yaran ne baban su ba shi da daraja da kima a gaban ki. Sai mu ce muna da kunya, ki kama baba da dambe da zage zage. Wata uwar da ƴaƴanta take gulman baban ma,